Jin ƙarfi ga jikina. Ko ta zani mu tafi wani wuri sai an goya ni. Ba ni iyawa. Da ciwon kai ya sauka gaba ɗaya jiki sai ya ɗauka. Ba ni kwana in dare yayi, yadda na ga dare haka na ga sahiya. Abinci gashi gashi ina so ne sai ya hi ƙarfi na bai ciwuwa. Ba ni kwana.
Ga ki an kawo ki asibiti, me za a maki?
Jini nika biɗa.
To an ƙara maki jinin ko koya?
A'a, ba a ƙara ba.
Me yasa ba a ƙara ba?
To wallahi ban sani ba.
Yanzu an ce jini za a ƙara maki, kin san ko gora nawa za a ƙara maki?
Ban sani ba.
To me yasa, me ya hana ƙara?
Eh?
Me ya hana ƙara jinin?
Babu shi, ba mu da shi.
Babu kuɗin da za a ƙara muku jini.
Ko abin da ma za ka ci sai ka kakkamo, ka kakkamo nan kan nan ka ci.
Hakika labarin wannan dattijuwa labari ne matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ci al'ummar mu a shigo domin ganin an taimake ta. Wannan baiwar Allah ta zo a wannan asibiti mai suna asibitin Farida da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, wato General Hospital da ke nan cikin garin Gusau, wanda ko da sun ka zo an ɗauko ta ranga-ranga goye ga baya ba ta ma ta haya. Sun ka zo ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara domin a taimake su a kai ta asibiti. Wanda alhamdulillah tun a lokacin da aka da su sun ka kira sun ka sanar da niyya mun ka ci a kawo ta wannan asibiti. Wanda a yanzu haka da muke ciki muna a wata a emergency ne, sashen kula da masu matsala ta gaugawa, wanda an kawo ta azata a wannan wuri ba su da dai ko naira ko abincin da za su ci babu shi. Sannan yanzu abin da ake so akalla ƙara mata jini gora uku, kuma babu kuɗin, babu hanyoyin sayan shi jinin, sannan babu ma abincin da za a ci. Ɗanta duniya ƙwara guda ɗaya ne tilo, kuma ko shi baya nan ne. Duk kiran lambar da ake yi domin a same shi ba a same shi ba. Wanda haka yasa an ka kira mu domin mu yi wannan bidiyo mu aza muku. Mun sani cewa dama mukan ɗora muku bidiyon al'umma da ke cikin wani yanayi, mukan ɗora muku kuma kukan taimake su. Wannan baiwar Allah tana ɗaya daga cikin irin waɗannan bayan Allah wanda sun ka cancanci mu taimake ta domin ceto rayuwarta daga cikin wannan yanayi da take ciki. Garin mai so ya taimake ta kai tsaye zai iya zuwa a wannan asibiti a ta General Hospital mai suna Farida a nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, domin ya ganta kai tsaye, tallafa mata da abin da yake da hali ne. Ga kuma wanda ke nesa yana son ya samu ƙarin bayani akan ga wannan baiwar Allah, zai iya kiran wannan lamba kamar haka: 08069807496, ko kuma lamba wayar ciyaman da ke ƙasan wannan bidiyo. Ga wanda ke so ya tura tallafi ne ga naira ba ta yi kaɗan ba, kuma wanda zai tura ₦1,000 ba ta yawa ba. Allah saka wa duk abin da ku turo da albarka. Zai iya tura tallafi ne a asusun ajiyar mu na banki mai suna Mai Biredi Media Council, bankin Sterling Bank, mai lambobi kamar haka: a 0505326844. Allah ya ba mu ikon taimaka ma wannan baiwar Allah. Ga da cikakkiyar zantawar da mun kai da ita, kusan tana cikin wani yanayi da ɗayarta da kuma shugaban wannan ƙungiya da ke garin Gusau, jihar Zamfara. Allah shi ba mu ikon taimaka mata.
Zulaihat Abdullahi.
Ga ki a kwance kan gadon asibiti, me ya same ki?
Eh?
Me kika ji?
Ba ni jin ƙarfi ga jikina. Ko ta zani mu tafi wani wuri sai an goya ni. Ba ni iyawa. Da ciwon kai ya sauka gaba ɗaya jiki sai ya ɗauka. Ba ni kwana in dare yayi, yadda na ga dare haka na ga sahiya. Abinci gashi gashi ina so ne sai ya hi ƙarfi na bai ciwuwa. Ba ni kwana.
Ga ki an kawo ki asibiti, me za a maki?
Jini nika biɗa.
To an ƙara maki jinin ko koya?
A'a, ba a ƙara ba.
Me yasa ba a ƙara ba?
To wallahi ban sani ba.
Kina da ina ɗiyanki suke?
Ga sarakuwa ta nan. Ga 'yata nan budurwa. Sai 'yata kuma guda ta ɗan uwa.
Ina ɗiyanki suke maza?
Maza ɗa guda ne ba yanan ya yi wurin biɗa. Yanzu ma ko an yi kiran waya ta ba a samu.
To yanzu an ce jini za a ƙara maki, kin san ko gora nawa za a ƙara maki?
Ban sani ba.
To me yasa, me ya hana ƙara?
Eh?
Me ya hana ƙara jinin?
Babu shi, ba mu da shi.
Babu kuɗin da za a ƙara muku jini?
Ko abin da ma za ka ci sai ka kakkamo, ka kakkamo nan kan nan ka ci.
To Allah sauƙi.
Ciwon talaka haka yake.
To wani kira zaki ga al'umma duk wanda ya ganga bidiyo ya zo ya taimake ki domin a sa maki wannan jini?
Eh?
Wani kira zaki ga al'umma na duk wanda ya ga wanga bidiyo ya hito ya taimake ku don a sa maki wannan jini?
To, ina taimako ga Allah, ina taimako gare ku. Ina taimako gare ku a samun shi.
Me a cikakken sunanki?
Aisha.
Ya kuke da wannan dattijuwa?
Inna ta ce.
To ga ku akan gadon asibiti.
Abin da ya kama, matsalar da ta kama rashin lahiya ce, jini abbatar kuma ana buƙata, an buga nan, an buga nan, ba a samu kuɗin. ba kuɗin da za a ƙarin jini.
Ya kun ka Gora nawa an ka ce za a ƙara mata?
Gora uku aka su kuma ba su, an buga nan, an buga nan, ba a samu.
Me ya suna wannan asibiti? Ba ki san Ok, asibitin Farida ko?
Farida. Farida.
To yaushe kun haka kawo ta akan gadon asibiti?
Ɗazu man ka zo zuwa la'asar nan kuma raya man ka zo.
To me an ka mata bayan kun zo na asibiti?
Ba a mata komi ba.
Me an ka ce to za a mata?
Ƙarin jini ne kuma babu.
Ina manyan ɗayanta suke?
Ba wanda an nan.
Su nawa ne?
Guda ne, gudan ma ba yana.
Ba kusa inda yake ba?
Ɗin ya ba yana, ya yi Neja.
Nijar?
Neja.
Ba kuna samu ne ga waya?
Ba a samu, ko ganin ba a samu.
Wanda annan na.
Bikin kuma ya dawo ba.
To ya mai magana ina nan.
Kuma haya ce.
To daga ina kun ka zo a wannan wuri?
Birnin Ruwa.
To wani kira zaki ga al'umma na duk wanda gaggawa bidiyo ya zo ya taimaki wannan dattijuwa taku domin ta samu sauƙi ta ci gaba da rayuwa kamar kowa?
Taimako za a ba mu.
Taimako dai kuke nema?
Gidan haya ne.
Taimako dai kuka nema, ba taimako za a ba kuwa?
Taimako muka nema. Taimaka mana ga wanda addashi.
To Allah ya samu dace.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Dan Sulaiman Stajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Mai girma ciyaman, ga ka a wannan asibiti tare da wannan dattijuwa. Ya an kai ta zuwa wannan wuri? An ce ƙungiyar ku ta kawo ta nan.
To wannan ɓoye Allah ta zo da safe, an zo da ita goye, ba ta da lafiya, ba ta iya zama, ba ta iya tashi, ba ta yi miƙewa tsaye. Suka same mu ofis, muka faɗa musu cewa to akwai matsaloli kala-kala irin wannan nasu, kuma mu ba kuɗin mu ne muke ɗauka muna ba mutane ba. Ko nawa muke da su ga da sun ka isko mu za su iya karewa lokaci guda, saboda mutanen ba ƙananan mutane ka zuwa wajen mu ba. Amma dai muka kira kai mai biredi, ka ba mu umarnin cewa su kai ta asibiti mu nema mata taimako kamar yadda mun ka saba ga ɗaiɗaikun mutane. ₦1,000 na basu. Hajiya Aisha, ma'aikaciyar mu ta ofis daga ofishinmu na human rights, ta kawo su asibiti, an ka biya kuɗin kati, sun ka kwanta gado. Yanzu haka gadon ma wallahi ban ba su ko sun kwabo ba. So bisa ga haka, bayanin da muka samu ga bakin ita yarinyar da tana da ɗa guda, ɗanɗan nata yana Arle, ko an kira waya ba a samun shi. Ga ɗiyarta mace ce guda, sai yar guda da ta yi wannan jawabi, suka ce gidan hayan ma da suke ciki an koro soje suke, kuma ga uwa ba ta lahiya, gata ba magani, ƙarin jini ake so a yi jikka 3, ba su da ko sisin kwabo. Bisa ga haka muka shiga wannan asibitin muke neman ɗauki da agaji kamar da muka saba neman ɗauki ga mutanen da muke nema a jihar Zamfara. Ko mun san mutanen da kake ɗora ma wannan bidiyo, alhamdulillah, masu tausayi ne, masu yadda da mu ne, suna da aminci da mu, suna da buƙatar shirarwar mu. Muna aza mun san ana samun taimako da izinin Allah, shi yasa ba za mu taɓa musu azu ba sai mun tantance cewa abin nan gaskiya ce. Tana wannan asibiti kwance, asibitin Farida a emergency. Muna kira ga mutanen duniya da na jihar Zamfara, saboda Allah da Annabi a bata agaji na gaggawa don rayuwa tana cikin haɗari. Jini matsala ne, koyo shi tana iya tahiya, tana iya rasuwa muddin jini ya da konewa. A bata agaji da biyan kuɗin gadon, da biyan kuɗin magani, da sai mata jini, da kuma ɗawainiyar kula da su. Bisa ga haka, dukkan masu neman mu a wannan ofis suna tuntuɓar mu ta namba waya 081 3249 4755, Ko kuma ofishinmu da yake Kambar Plaza a kusa da Government House a gaban Jari Bola, ofis na 25-26. Muna godiya ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban da na jihar Zamfara suke ba wa'annan mutane, kamar irin su Yazid Dan Fulani, irin su Dr. Lubuna Baba Gusau, sarauniyar ƙasa Hausa, sarauniyar Zamfara, sarauniyar ƙasa Hausa, da sauran kwamishinoni da wasu 'yan siyasa da masu hannu da shuni a cikin garin Gusau a jihar Zamfara da suka shigo suna ba da gudunmuwa. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.